بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Barkanmu da safiya na ranar Juma'a a wannan masallaci mai albarka, domin ci gaba da karatu a littafin da muke gabatarwa mai taken Sunanun Nasa'i, wallafan babban malami al-muhaddith al-qadi al-hafiz Abi Abdurrahman Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i rahimahullah, wanda cikin hikima na Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine darasi na 15. Mun tsaya akan hadisi na 240, daidai kan babi na 149 kenan insha Allah. Muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Za mu tashi babin da ke magana babu zikirin ligtisali fil qas'ati allati yu'janu fiha. Babi da ke magana akan babu zikiri al-iktisal, babi da ya ambato yin wanka fil qas'ati a cikin akwashi ko fanteka ko baho, allati yu'janu fiha, wanda ake damu a ciki, abin nufi wanda ake kwaɓa wato ainihin gari a cikinsa ko ake kwaɓa fulawa. Kaga musulunci shi yasa duk wani abu, ba wani abu face sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara a kansa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani akan ga fanteka ko baho ko daro wanda za ka iya wanka a cikinsa ko da ana kwaɓa gari a ciki, shin kana gana ko wani abu na musulunci da musulunci zai bashi? Babu shi. To wannan shine abin da ya kamata mu gane. Duk wani abin da ake jingina shi zuwa ga addini, in dai babu nasi a kansa, to ka san ba za ka samu lada akai ban kai. Shi yasa dole abin ya zamo manzon Allah ya yi shi, ko ya yi umarni da yinsa, ko an aikata a gabansa ya yi shiru, ko ɗaya daga cikin sahabbansa mutum ukun nan ya aikata, mutum huɗu kai, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, su huɗu. To wa'annan khulafa'ur rashidun din in suka aikata wannan abun, to nan abun ya zama addini. Ko ɗaya daga cikin sahabban ya ga lokacin da annabi ya aikata, sai aikata, aka tambaye shi ya ce ya taba ganin annabi yayi, to wannan yana zama addini. Irin su Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud da sauransu. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Hadisi na 40, na 240. Malam ya ce akhbarana Muhammad ibn Bashar قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا إبراهيم بن نافعي عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هاني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم. أم هاني ترويتو take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama igtasala huwa, shi yayi wanka, huwa shi kansa, wa Maimuna, tare da Maimuna, min ina'in wahidin, a cikin akwashi guda ɗaya. Yasa yana cikin sunnan Annabi Muhammad ya kasance kan yi wanka a wasu lokuta tare da matansa.
Fi qasa'atin fiha, a cikin wannan wanka da suka yi tare da iyalinsa, fi qasa'atin, a cikin wani baho ne ko daro, fiha atharu al'ajin, a jikinsa akwai wato ainihin kwaɓe. Wannan bahon sukan kwaɓa gari a ciki, ko su yi wani, ko su yi cikui, ko su yi irin masa haka ko wani abu. To sai kasance wani lokacin an kwaɓa a jikin wannan baho din, zaka gani ai akwai alaman gari-garin inda ya bushe. To manzo Allah yayi wanka da wannan. Wannan wani hukunci yake gwada mana? Akwai hukunci guda biyu da zamu samu a cikin wannan hadisin, ko guda uku. Hukunci na farko shine yin wanka, mutum yayi wanka tare da iyalinsa, sannan a kuma me, a cikin baho guda ko bokiti guda. Kaga an samu hukunci biyu: yin wanka tare da iyalin kuma a baho guda ko kuma a bokiti guda ba tare da a raba bokitin ba. Hukunci na uku da damu samu shine hukuncin bahon ya iya zama bahon ana aikin abinci da shi kuma ana wanka da shi. Ina fata an fahimta, ba laifi bane wannan. Amma idan akwai yalwan abun a gida, babu laifi akan wannan. Ya halatta a kwaba garin da shi, kuma ya halatta a yi wanka da shi. A gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yakan kasance bahon su kwaba abinci da shi, a yi abinci, kuma a zo a zuba rawan wanka, a yi wanka da shi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan babu laifi akai. Idan mutum yayi haka, ba za a ce yayi laifi ba. Kaman hadisin da muka karanta a baya ne, manzo Allah wanda ya kasance yakan yi alola, lokacin da ya miƙe kuma sai ya sha ruwan sauran ruwan alolan. Saboda haka ƙarya ne lokacin da ake magana akan cewa idan mutum ya sha ruwan buta wai yana disashe me zuciya. Ƙarya ne wannan, camfi ne. Kuma duk wanda ilimi ya kai masa ya ci gaba da wannan camfin, to yayi shirka. Saboda manzo Allah ya ce man tatayya, sai ka ji me, sai ka ji kukan duji kawai, sai hankalinka ya tashi. To yau kuma aini kuma yau kuma ba a san wani hali za a shiga ba, ka zama mahaukaci ƙwarai da gaske. Waye gaya maka kawai daga zaran ka ji kukan duji shikenan bala'i da ka shiga? Wannan tatayyur ne, camfi ne. Kuma camfi, man tatayyara faqad ashraka. Duk wanda ya imani da camfi yayi shirka wa Allah. Saboda babu da kukan duji da kukan akuyan gidanka duk ɗaya, ba abinda Allah zai same ka sai abinda Allah ya rubuta maka. Ina fata an gane. Saboda mu kiyaye wannan, Allah ya sa mu gane. Sahih, wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, wanda Imam Ibn Majah ya rawaito hadisin a hadisi na 300 da wato ainihin 78. Saboda haka zamu gane abin da yake cikin wannan hadisin, hukunci akan wannan, babu laifi akai dan mutum ya hada ya zama a cikin gida bahon da ake yin abinci da shi kuma a wasu lokuta ana wanka da shi, wannan babu laifi akai. Allah ya gane da mu. Hadisi babi na 150 yace babu zikiri tarkil mar'ati naqda saf dafra ra'siha inda iktisaliha min aljanaba. Babi da dai magana akan zai ambata tarkil mar'a, mace ta bar warware gashin kanta idan ta yi kitso, ta bar warware gashin kanta, dafra ra'siha, gashin kanta, kitson da ta yi ba sai ta warware shi ba, inda iktisaliha min aljanaba, a lokacin da ta tashi yin wanka irin na janaba ko wanka irin na tsarki. Wannan tambaya ne wanda da yawa daga cikin mata suke yi, kuma yana cikin umurul adiyani bi darura wanda ya kamata kowane mutum ya sanar da matansa, kuma kai ma ka sani. Bai zama wajibi ba dan mace ta samu kanta cikin janaba ko za ta yi wanka irin na tsarki da kitso a kanta a ce sai ta warware kitson kafin tukunna ta yi mene, ta yi wankanta. Manzo Allah bai wajabta musu wannan ba, wannan ba wajibi bane ba. Ina fata an gane. Ga hadisin nan, hadisi na 241. Akhbarana Sulaiman ibn Mansur an Sufyan an Ayyub ibn Musa an Sa'id ibn Abi Sa'id an Abdullah ibn Rafi' an Ummi Salamata radiyallahu anha zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga Ummi Salmata, matar manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kalat tace, qultu, tace nace, ya Rasulullah, tace ya manzon Allah, inji wa? Inji Ummi Salma, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ku duba ku ga yadda matan Annabi suke tambaya akan addini idan ba su sani ba. Yau zaka ga mace matar malam ne amma jahila ce, bata san abun ba kuma ba za ta yi tambaya ba. Dan shi jahili shine wa alladhi la yadri wala yadri annahu la yadri fa huwa himarun. Jahili shine wanda bai sani ba kuma bai san bai sani ba. To a jahilan ma shi jaki ne. Lokacin da baka sani ba, tambaya ake yi. Saboda duk mutumin da ya je shi yake addini bisa jahilci, Allah ba zai bashi uzuri ba. Shi yasa Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Lokacin da baku sani ba, tambaya za ku yi. Tambaya ake akan addini in baka san abu ba. Saboda babu wanda yake da uzuri a wajen Allah lokacin da zai je ya mutu yana addini bisa jahilci. Dole ka yi tambaya. Da yawa daga cikin mata akwai kurakurai da yawa da suke a ɓangaren ibada, kuma saboda jahilci. Ina faɗa alal kasratil kasira, mun shashayin magana a nan mun zo muhadara na mata da ake yi. Duk lokacin da ka kawo wani hukunci wanda ya shafi addinin musulunci, a lokacin ya kaga sun zama ya abun ya zama musu bako a wajen su. Ka ɗauki hukuncin macen da ta samu kanta a cikin bari ga cikin wata ɗaya ko cikin wata 2 ko cikin sati 3 ko cikin sati 2 sai ya zuba. Ko ka san da yawa daga cikin mata idan sun samu matsala ciki ya zube wata 1 wata 2, sukan je idan aka kai ma matakin cikin ɗan gudan cikin bai gama zuba ba, an yi abortion, an yi flushing ya fita, sukan dawo su zo su zauna ba sa sallah. In ka tambaye ta, ta ce maka jini take yi. Da yawa daga cikin mata kasan sun samu kansu a cikin wannan. Mun taɓa wannan lakcan a cikin gari, na yi lakca wa mata, na tura musu ƙalubale akan wannan. Akwai matan da ta tashi ta ce haka ya faru da ita sama da shekara 40, ta yi kusan ɓari kusan sau 3 a cikin wata 1 ko wata 2 ko ƙasa da haka. Sannan kuma wallahi bata taɓa sani ba ita sai yau. Bata san cewa jinin da ya kasance a ƙasa da wata 2 jini ne na damu fasadin ba, jini ne da yake ɗaukan hukuncin damul istihada. Akwai sallah a kansa, akwai azumi idan a wata Ramadana ne, baya hana komi na ibada. To dan Allah irin wannan jahilcin, dan Allah ina da ka kai mutane a kansa? Kai kana zaune dugulum, ita tana zaune dunkum, ba a je makarantar ba kuma ba a yi tambaya ba. To wannan fa matan ahlus sunna ma fa kenan. To wa balika da matan jahilai dama, matan yar bid'a. Ya gaza dama ita mace da ta zamo yar bid'a, mijinta dan bid'a, to in kana neman zaman jaki da tinkiya, to sai ka samu wannan. Ba ka sanin gida akwai ban mamaki sai ka samu gidan dan bid'a mala. Gidan da matar yar bid'a ne, mijin kuma dan bid'a ne, shakundum akan jahilci kenan. Wallahi malam, to komi a jahilci ake yin sa. Zaman jahilci shine tafiyar ma tafiyar na jahilai ne. Ita tinkiya, shi jaki, gidan bid'a kenan. Yawa sun zata addini kawai shine mene, Allah kawo watan maulidi mu fita kawai ana ta daka tsalle a tsakiyar gari shikenan. To idan kana ahlus sunna irin wayannan umurul adyan bi darura baka san su ba, wallahi abin kunya ne a wajenka. Saboda haka duk macen da ta samu kanta cikin bari, ciki ya zube a wata 2 da sati 2, wata 1 da sati 1, cikin sati 2, cikin sati 1 zuba, to tana da hukunci ne na damul istihada. Saboda haka akanta akwai sallah, akwai azumi. Tana zuwa asibiti aka ce cikin ya zuba, suka bata ƙwaya, dan wannan gudan ya zuba, sai zama da bai karasa ba, sai da aka mata abortion, aka yi wankin cikin. Tana dawowa dole lokacin sallan azhar ta nemi pad ko always ta saka, ta yi sallah, ta yi wanka, ta yi sallah. Hukuncin ta hukuncin damun istihada ne. Mun karanta mai jinin istihada, manzo Allah ya bata zabi biyu ne: ko dai a kowane sallah ta yi alola, ta yi alola ta yi sallah, ko kuma ya kasance ta haɗa jam'i tsakanin azahar da la'asar, ta yi masa wanka irin na janaba, ta yi alola, sai ta haɗa, ta matso da sallar la'asar, ta jinkirta sallan azahar, sai ta yi su a jam'i guda ɗaya. Haka lokacin sallan magariba da isha'i da ta haɗa su ta yi musu jam'i guda. An fahimta? Sai ta yi wanka irin na ibada, ta yi alola, sai ta yi musu jam'in su guda, sai sallan asuba ita masa wankansa daban. Wannan shine hukuncin ta da istihada.
Zaɓin da manzon Allah ya bata. Hadisin yana nan Abu Dawud, yana nan a Tirmidhi, yana nan a nan Nasa'i, mun karanta shi. Ina fata an fahimta. To wannan hukunci shine hukuncin macen, abin da yake kanta. Hukuncin ta kenan. To haka wanda ta kasance ta samu kanta a cikin bari, cikin wata 2, cikin wata 1 da sati 1, cikin wata 2 da sati 2, idan cikin bai kai wata 3 yayi sama ya fara zama halitta ba. Shine abin da malamai suke faɗa akan cewa idan cikin ya kai wata 3 yayi sama, a lokacin an fara halittansa, to nan ne take ɗaukan damun nifas. Damun nifas shine akan ta manzon Allah ya faɗa: waqatalin nufasa'i 40 yawman illa an tara tuhura qabla zalik. Manzon Allah ya sanya wa mace ta zauna tsawon wata 4, tsawon mene, kwana 40 idan ta aihu, sai dai idan ta ga tsarki kafin haka. Ina fata kun gane ai. Sadaka ya kamata wannan hukuncin kowane musulmi ya san shi domin ka kiyaye addinin ka, kar mace ta je ta mutu tana bautan Allah ba a yadda ya kamata ba, sannan kuma Allah zai kamata da wannan. Allah ya sa mu gane. To irin wannan hukunce hukuncen su ne kamata mata su san shi a babin ilimi da kuma bautan Allah madaukakin sarki. To shine abin da yake nan wajen. Ummi Salma sai ta yi tambaya, ta ce wa manzo Allah: inni imra'atun ashuddu dafra ra'asi. Ta ce ni mace ce mai yawan yin kitso, ina yawan kulla kaina, ina yawan yin kitso. Afa an quduha inda gasliha? Shin idan na tashi yin wanka irin na janaba sai na warware gashin kaina yanzu duk lokacin da na yi kitso? Minal janabati, na janaba. Kala, sai manzo Allah ya ce mata: innama yakfiki an tahsi ala ra'saki, ala ra'siki. Manzo Allah ya ce mata: a'a, ba sai kin warware gashin kanki ba, ya ishe ki ne ki watsa ruwa a kanki, salasa hasayatin, watsawa so uku. An gane? Mimma'in, na ruwa, ki watsa a kanki, ki diddirje kayin so nawa? So uku. Summa tufidina ala jasadiki, sai ki watsa sauran ruwan a dukkanin jikinki, shikenan. Sadaka shari'ar musulunci mace ba sai ta warware gashin kanta ba dan tana wankan mene, za ta yi wankan janaba ko za ta yi wanka na haida a yayin da ta samu tsarki. Ina fata an gane. Ko za ta yi wanka na nifasi a yayin da ta samu tsarki, ba wajibi ba ne sai ta warware kayinta, sai dai idan kanta na warware wannan to babu laifi akai. An ji wannan hukuncin sahih. Wannan hadisi ne wanda yake ingantacce, yana nan a cikin Sahih Muslim, hadisi na 330. Allah ya ganar da mu. Babi na 151, babu zikiri al'amri bi dhalika lil ha'idi inda iktisal lil ihram. Babi da ya ambata haka ga mace lokacin da ta tashi yin wanka na sanya ihrami a jikinta, na ma idan akwai kitso a kanta ba sai ta mena ba, ba sai ta warware ba. Sai dai shi wannan hadisin akwai makalat a kansa, kamar yadda akwai wani riwaya daga cikinsa, akwai wani yanki na riwayan da Imam Bukhari ya rawaito, shine ya inganta, amma akwai riwaya na bayanan da yake cikinsa, musamman bayanan da yake cikinsa ta sama wanda Ibn Shihab ya kawo, akwai makala da kai bai inganta ba. Bai inganta ba, daga Hisham bin Urwa ne, saboda ba wanda bai taba jin hadisin a wajen wani ba sai a wajensa, kuma marawaicin da ya rawaito daga wajensa babu alaka tsakaninsu. So wannan shine, kuma malaman hadisi kun ga suna sanya idanu akan wannan matuka sosai, saboda gudun kar a ambaci wani abu wanda manzo Allah bai faɗa ba. Allah ya datar da mu. Akhbarana Yunus bin Abdul A'la qala haddathana Ashhab an Malik an Ibn Shihab wa Hisham bin Urwa haddathahu an Urwa an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha kala tace: kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ama hajjatul wada. Tace mun fita tare da manzon Allah a shekaran hajjin bankwana na manzon Allah. Fa ahlaltu bil umra, tace sai na yi nufin yin umra, in yi umra. Fa qadimtu Makkata, sai na isa Makka, wa ana haidun, ba lokacin ina cikin al'ada. Falam atuf bil baiti, tace a lokacin ban yi tawafi a ɗakin Allah ba, wala baina Safa wal Marwa, ban je Safa da Marwa ba. Fa shakautu zalika ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai na kai ƙara na ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haka. Kala, sai ce: in qudi ra'asaki, sai manzon Allah ya ce mata ki warware kanki, wamshiti wa ahilli, ki wamshiti, ki wato ainihin tace kanki, wa ahilli, sannan kuma ki mene, ki nufin shiga wato ainihin ihraminki, ki nufin sanya wato ainihin tahalili na shiga aikin haji. Wada'i al'umrata, yake bar umra. Tace fa fa'altu, sai na aikata ka. Falamma qadayna al-hajja, lokacin da muka gama aikin haji, arsalani ma Abdurrahman bin Abi Bakr ila Tan'im, sai manzo Allah ya tura ni tare da Abdurrahman bin Abi Bakr, kaninta kenan, su je at-Tan'im. Sai suka je at-Tan'im. Fa'tamartu, tace sai na ɗauki niyyan umra a wajen. Fa qala, sai ce hadhihi makana umratiki, wannan shine wajen da ya kamata ki ɗauki wato ainihin tahalili da niyya na umranki. Qala Abu Abdurrahman, Abu Abdurrahman ya ce haza hadisun garibun, ya ce wannan hadisi ne wanda yake garib. Wa qul garibu ma rawa rawin faqat. Hadisi garibi shine wanda marawaci mutum ɗaya aka taba ji a wajensa shi ya rawaito. To idan siqatu siqa ne akan yi amfani da wannan, idan kuma ba siqa ba ne sai ya ajiye masa abunsa. Min hadisi Malik an Hisham ibn Urwa lam yarwihi ahadun illa Ashhab. Babu wanda ya taba rawaito wannan hadisin sai dai Ashhab kawai, kuma Ashhab din akwai makala da kansa. To shi yasa daga cikin hadisin akwai wasu ambato kaman ama hajjatul wada fa halaltu bil umrati faqadimtu Makkata wa ana haidun falam atuf bil baiti wala bayna al safa wal marwa fa shakautu zalika ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Duk wayannan abubuwan akwai riwaya da Imam Bukhari ya rawaito hadisi, akwai wayannan kalmomin a cikin su. To hadisan wasu daga ciki riwaya ne wanda ya inganta daga bakin manzon Allah, sai dai kuma wasu daga ciki ba su inganta ba. To wanda Ashhab ya rawaito din sai mu bar masa abinsa saboda gudun kar a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu wanda bai rawaito ta wannan hanyar ba. An gane wannan kenan. Allah ya sa mu gane. Hadisi babi na 152, babu zikiri gasilil junubi yadaihi qabla an yudkhilahuma al-ina. Babi da ke magana akan mai janaba ana so ya wanke hannayensa guda biyu kafin ya shigar da su cikin ƙwaryan alolansa. Akhbarana Ahmad bin Sulaiman qala haddathana Husayn an Za'ida qala haddathana Ata bin Sa'ib qala haddathani Abu Salamah bin Abdurrahman qala ya ce haddathatni Aishatu, Nana Aisha ta bani labari. Ku duba ku ga duk hadisin da ya kasance na hukunce hukunce ne akan maganan alolan annabi, akan maganan wankan annabi, matan annabi su suka fi rawaito shi, musamman na Aisha radiyallahu anha. To ya zaka kai addini a lokacin da kake zagin Nana Aisha? Ya zaka kai tsarki lokacin da kake zaginta? Dan shiya kenan. Allah ya ganar da mu. Take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana izaktasala min aljanaba, ya kasance idan zai yi wanka irin na janaba, wudi'a lahu ina'u, akan sanya masa ƙwaryan fanteka na baho kenan, akan sanya masa ruwa a ciki, fa yasubbu ala yadayhi, to yakan fara karkata bakin sai ya wanke hannayensa guda biyu tukunna, qabla an yudkhilahuma al-ina, kafin ya sanya hannunsa a cikin mene, a cikin wannan baho din. Hatta iza ghasala yadayhi, idan ya wanke hannayensa, adkhala yadahu al-yumna, sai ya shigar da hannunsa na dama a cikin me, a cikin wannan bucket din. Kenan abin da ya tabbata a sunna shine lokacin da ka zo zaka yi wanka na janaba, kafin ka sanya me, kafin ka sanya hannunka a cikin me, a cikin bokitin, ka fara ebowa da kofi ka wanke hannunka tukunna, daga nan sai ka mene, sai ka yi alola, kuma sai ka zo ka sai ka yafa a cikinka, ko ka tankwara. Ya ce iza ga sale yadayhi adkhala yadahu al-yumna, sai ya shigar da hannunsa na dama idan ya wanke, fil ina'i, a cikin wannan baho ko bokiti din. Summa sabba bil yumna, sai ya ebo ruwan sai ya kwara da hannunsa na dama, wa gasala farjahu, sai ya wanke al'auransa al-yusra bil yusra, da hannunsa na hagu, da hannun hagu. Hatta iza faraga, idan ya gama wanke al'auransa da hannunsa na hagu, sabba bil yumna, sai ya zuba a hannunsa da hannunsa na dama, alal yusra, akan hagu, fa gasalahu ma, sai ya wanke su hannayensa. Summa tamadmada, sai ya kurkura baki, wastan shaka, sai ya sheka ruwa hanci, salasan, sau uku. Summa yasubbu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayinsa, Mil'a kaffaihi, bayan ya cika hannayensa da ruwan, salasa marratin, sau uku, summa yufidu ala jasadihi, sai ya watsa dukkanin ruwa a jikinsa gaba ɗaya. To kaji yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake yin wanka din. To saboda haka kaifiyan wankan janaba, kamar yadda muke fada, kaifiya ce wacce akwai kamal, akwai ijaz. Sifatu kamal shine zaka yi alola irin na sallah, sai ka gama alola gaba ɗaya tukunna, sai ka zo ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke ɓangaren ka na hagu, ka cuccuɗa kayinka, ka kwara ruwa a kayinka, sai ka yebo ruwan, sai ka wanke kanka daga sama har ƙasa, sai ka kwara ruwan, sai ka fita a bayan gida. Sifatu ijaz shine in kai alola irin na sallah, zaka bar wanke kafa, ba za ka wanke ba. Ka wanke ɓangaren ka na dama, ka wanke na hagu, ka cuccuɗa kayinka, ka cuccuɗa kayinka, ka watsa ruwa a jikinka, ya mai dukkanin jikinka, duk inda ka sa akwai matsalan gashi a jikinka ka wanke. In ka tashi fita a bayan gida, sai ka wanke me? Sai ka wanke kafanka, sai ka fita. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi su duka dukan su manzo Allah yayi. To kaga wancan, idan bayan gidanka akwai tiles kai wancan, falillahi alhamdu. In bayan gidanka na menene, babu daɓe, ba tiles, ba komi, kaga idan ka watsa ruwa zai iya ruwa yiwa mene, kasa, sai ya bata me, kafanka. Kaga ka tashi fita ka wanke kafanka, shikenan yayi. Musulunci kenan mala. Kaga dukkanin wani ɓangare an riga an taba shi. Shi yasa wani ba Yahude ya ce wa Umar bin Khattab, ya ce wala ko kun ji daɗi, laqad allamakum nabiyukum hatta al-khira'a, ce annabinku ya koya muku komi, har shiga bayan gida bai bari ba. Muka ce ai ba shiga bayan gida ba, har sa takalmi ma bai bari ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sa takalmi sai da ya koya maka. Yace izan ta'ala ahadukum falyabda bil yamin wa iza naza'a falyanza bishimal. Idan ɗayan ku ne fara sa takalmi, ya ce fara sa dama, kafan dama ake fara sawa inda ka sa takalmi. Idan ɗayan ku zai cire takalmi, manzo Allah ya ce fara cire kafan hagu. Annabi kenan. Kai bai fa tsaya a nan ba, ya ce ma kai idan ka tsaya gaban madubi ga abin da za ka yi. Ka tsaya gaban madubi, kaga irin halittar da Allah ya maka, ka dan dubi inda fuskanka yake, ka ce Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khulqi. Sai ya Allah, kamar yadda ka kyautata halitta na, to ka kyautata ɗabi'a na. Musulunci kenan. To dan Allah kaga musulunci da bai bar sa takalmi ba, bai bar shiga bayan gida ba, bai bar fitsari ba, duk wannan abubuwan bai bar su ba. Ya bi ka kana halin tafiya, ya ce ga ƙasar za ka yi. Ya bi ka kana halin zaman gida, ga kalan sallan da za ka yi. Komi fa sai da musulunci ya raka ka da shi. Sai ya zo ya manta da magana ranar aihuwan annabi. Kawai wancan ba addini ba ne, kawai ba addini ba ne. Da addini ne, da manzo Allah ya koya mana ga abin da za ku yi ranar aihuwa na. Shi yasa mutane idan suka bar bid'a ta kama yawo a cikin su da shirka, to addinin su zai ɓaci, zai ɓaci sosai. Yanzu kamar wani bid'an da mutane suke yi, mutum zai kama hanya ya biya kuɗin umra, ya kama hanya sai ya tafi, sai ya je ya rabe wa ya tafi kogon Hira. Waye yake ka kogon Hira? Waye ce maka kogon Hira yana daga cikin aikin da manzo Allah ya ce ayi aikin umra? Waye faɗa? Zuwa kogon Hira addini ne? Eh, sai ga mutum wai ya rabe, wai ya wuce ziyara, ya biya kuɗi ya tafi ziyara kogon Hira. Waye ya ce kogon Hira, zuwa kogon Hira yana cikin aikin umra? Kai jahili, waye gaya ma? Waye gaya maka zuwa kogon Hira yana cikin aikin haji idan ka je? Waye faɗa maka? Jahili. Lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya je aikin haji, hajjatul wada da ya je yayi, ya rabi a kogon Hira ne ya je abin nan, ya je kallo. To wayannan abubuwan bid'o'i ne wanda suke bata addini. Baya cikin zuwa kogon Hira, ziyara kogon Hira baya cikin addini. Manzo Allah bai ce aje ba, Allah kuma bai ce ka je ziyara kogon Hira ba. Ba inda aka faɗi wannan abu, babu yawa. To amma mutane saboda jahilai ne, kar ka gaya musu, su dai kawai kullum wai ka dinga gaya musu wai abin da zai mene, zai faranta musu rai. Shine har a samu wani rubabben malami ya fito yana cewa wai idan ka gane gaskiya, wai gaskiya ne, amma in ka faɗe ta mutane zai jawo cece ku ce a cikin gari, to kar ka faɗi wannan gaskiyan, ka yi shiru.
Ha, lalle ka. A to wallahi ba magana ba, duk abin da za ku yi sai je ku je ku yi. Amma wallahi gaskiya, wallahi sai dai ba mu ganta ba. Cece ku ce, kai kake tsoronta, kai da kake tsoron cece ku ce, mu ba ma tsoronta wallahi. Wallahi ba ma tsoron cece ku can kowa wallahi. Duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa, duk abin da zaka yi ka je ka yi. Wallahi in ka ga ba mu karanta ba, kai karatu bai zo kai ba ne. Kuma sai dai ba ku yi abin da ya saba wa shari'an ba, ko kuma idanunmu bai kai kai ba, wallahi sai mun faɗa. Duk abin da mutum zai je yi. Amma mu ba wani rubabben shugaban ƙungiya da zai zo ya kawo mana wani ka'ida na shirme, na kwaba, wai idan ka ga gaskiya wai ka ja bakinka ka yi shiru, wai idan gaskiya za ta jawo matsala wa mutane, to ta jawo matsalan mana, sai mene? Kai kake tsoronta matsala, mu ba ma tsoronta. In baka ji tsoron matsala akan gaskiya ba, matsaloli kama a cikin sa ma kake. A matsalan cikin gidanka ba bai ishe ka ba. Kai kake tsoronta wannan, mu ba ma tsoron wata matsalan kowa, ba wanda muke tsoron sa mu sai Allah. Shine. Ba kuma wanda muke jin shakkan sa. Saboda haka wallahi gaskiya za mu faɗe ta. Shine. Gaskiya za mu faɗe ta. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma sai dai karatu bai zo kai ba. Mu ga gaskiyan. Wai kana tsoron bakin mutane. Wai a ce wai malamin addini yake faɗan wannan magana. Bakin mutane kake tsoro kuma kai kuma kake malanta? A'a, ka koma ɗakin matanka ka je ka kwanta kawai abinka. A baka dace da malanta ba wallahi. Kana tsoron bakin mutane kuma kake sha'awan ka zama malami? Wai kuma hakan wai rubabben shugaba ne, wai jagora ne kai. Ai baka cancanci jagoranci ba. Shine. Allah ya sawaki. To saboda haka a shari'ar musulunci duk abin da ka gani na gaskiya, in dai gaskiya ne, manzo Allah ya ce kada ka kuskura wannan gaskiyan ka ganta kana kallo ka yi shiru da bakinka, wai saboda kana jin tsoron mutane ko kuma mutane wai sun cika maka idanu. Ko da wasa kar ka yadda da wannan, ka faɗa wa mutum, in ya ɗauka ya rage nashi, in ya ajiye ohonsa ya je can ya karata, kai dai ka faɗa masa ka huta. Allah ya ganar da mu. Wannan kenan. Hadisi na 153, babi na 153 kai hadisi na 244, ya ce babu zikri adadi ghaslil yadaini qabla idkhalihima fil ina ko qabla idkhalihima al ina. Babi da ya zo zai magana akan adadin wanke hannayenka da ake so ka yi guda biyu kafin ka sa su a cikin ƙwaryan alolanka ko kuma bokitin wankanka. أخبرنا أحمد بن سليمان قال حدثنا يزيد قال حدثنا شعبة عن عطاء بن سائب عن أبي سلمة قال ya ce سألت عائشة, ya ce na tambayi Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, an gusli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akan wankan manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi, minal janaba, na janaba. Fa qala, sai tace kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yufrigu ala yadayhi salasa, manzon Allah ya kasance kan wanke hannayensa sau uku idan ya karkatar da bokitinsa ko ƙwaryan alolansa. Summa yaghsilu farjahu, sai ya wanke al'auransa bayan ya wanke hannunsa. Summa yaghsilu yadayhi, sai ya wanke hannayensa guda biyu. Summa yumadmidu, sai ya kurkura bakinsa. Wa yastanshiqu, sai ya sheka ruwa a hanci. Wa summa yufrigu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayinsa salasan so uku. Summa yufidu ala sa'iri jasadihi, sai ya watsa a dukkanin jikinsa ruwan. Daga nan kuma sai manzo Allah ya fita a bayan gida din. To kun ga yanayin yadda manzo Allah yake yin wankansa kenan na janaba. Sahih isnad, wannan hadisi ne wanda yake ingantacce da Imam Ahmad ya rawaito shi, kuma ya tabbata cikin Bukhari da Muslim sun rawaito wannan hadisin. Wannan kenan. Babu izalatil junubil adha an jasadihi ba'da ghaslil yadayhi. Babi da ke magana akan mutum ya kawar da wato ainihin datti daga jikinsa na janaba bayan ya wanke hannayensa guda biyu. Kana wanke hannayenka guda biyu, to sai ka wanke al'auranka bayan ka samu kanka cikin janaba na mafarki ko na saduwa da iyali. أخبرنا محمود بن غيلان أنبأنا النضر قال أنبأنا شعبة قال أنبأنا عطاء بن السائب قال يتي سمعت أبا سلمة، يتي ناجي أبا سلمة yana cewa annahu dakhala ala Aisha, ya je wajen Nana Aisha, fasa'alaha an gusul rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai yake tambayanta akan wankan manzon Allah tsira da amincin Allah sabata gare shi minal janaba, na janaba.
Faqalat, sai tace, kana annabi sallallahu alaihi wasallam yu'ta bil ina, tace manzo Allah ya kasance akan zo masa da ruwa a bokiti ko a bahu, fa yasubbu ala yadayhi, sai ya karkatar ya wanke hannayensa biyu, salasan, so uku, fa yaghsiluhuma, sai ya wanke su, summa yasubbu bi yaminihi ala shimalihi, sai ya watsa ruwan a hannunsa na dama akan na hagu, fa yaghsilu ma ala fakhizaihi, sai ya wanke abin da yake tsakanin cinyoyinsa, abin nufi ya wanke al'auransa kenan. Summa yaghsilu yadayhi, sai ya wanke hannayensa biyu, wa yatamadmadu, sai ya kurkura bakinsa, wa yastanshiqu, sai ya sheka ruwa a hanci, wa yasubbu ala ra'sihi salasan, sai ya watsa ruwa a kayinsa sau uku, summa yufidu ala sa'iri jasadihi, sai ya watsa ruwan a sauran dukkanin jikinsa. Wannan hadisin yana nan a cikin Musnad Imam Ahmad, yana nan a cikin Sahihain Bukhari da Muslim. Hadisi ne wanda yake ingantacce. To duka wannan yana nuni ne akan siffan wanka din na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuka duba za ku ga wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani waje ya sha bamban da yanda bayani yake a wani waje. To saboda haka an samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da wancan nau'i din, kuma yayi da wannan nau'i din. Shi yasa idan ka samu kogi mai gudana a jeji ko a ƙauye, sai kai niyya na wankan janaba ka shiga ciki, shikenan. Kamar kana da swimming pool ne a gidanka, sai kai niyya ka shiga kai wanka ka fito, shikenan. An gane? Shikenan. Nan kenan. Kuma ya halatta ka shiga da sabulun ka ba, kana shiga kana gogawa, kana mene, kana diddirje jikinka, shikenan. Eh, in cikin swimming pool ne ko ka shiga cikin ruwan kogi ne, shikenan, ka gama, niyya ta isar maka. Wannan kenan. Allah ya datar da mu. Babu zikiri i'adatil junubi gasli yadayhi ba'da izalati al'adha an jasadihi. Babi da dai ambata maimaici da ya kamata mai wankan janaba yayi na wanke hannayensa guda biyu bayan ya kawar da datti daga jikinsa. Ne. أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا عمر بن عبيد عن عطاء بن سائب عن أبي سلمة بن عبد الرحمن قال يتي وصفت عائشة، يتي كي وصفت عائشة، يتي عائشة ta siffanta mana gusulan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wankan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, min aljanabati, na janaba. Qala, tace kana yaghsilu yadayhi, tace ya kasance kan wanke hannayensa guda biyu, salasan, so uku, summa yufidu bi yadihi al-yumna, sai ya koma yana watsa ruwan da hannunsa na dama, alal yusra, akan hagu. Fa yaghsilu farjahu, sai ya wanke farjinsa, ya wanke al'auransa, wa ma asabahu, da abin da ya same shi na wato ainihin ruwa din na najasa ɗin nan. Qala Umar, Umar ya ce wala a'lamuhu illa qala, ya ce ni ban sani ba sai dai mai marwayacin hadisin ya ce yufidu bi yadihi al-yumna, yana watsawa da ruwansa da hannunsa na dama, alal yusra, akan hagu, salasa marratin, so uku, summa yatamadmadu, sai kurkura bakinsa, salasan, so uku, wa yastanshiqu, ya sheka ruwa a hanci, salasan, so uku, wa yaghsilu wajahu, yakan wanke fuskansa so uku, salasan, so uku, summa yufidu ala ra'sihi salasan, sai ya watsa ruwa a kayinsa sau uku, summa yasubbu alaihi alma, sai ya watsa ruwa a dukkanin jikinsa, ya dirje jikin shi, shikenan. To wannan shine kaifiyar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan yi amfani da shi. Wannan kenan. Babu zikril wudu'i aljunubi qabla al-ghusli. Babi da ya zo zai ambata mutun yayi alola kafin shiga wanka na janaba. Sai kai alola, sai kai mene? Sai kai wankan janaba din. Akhbarana Qutayba an Malik an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza ightasala min al-janaba. Tace manzo Allah ya kasance idan ya tashi yin wanka irin na janaba, ba da yakan fara fa gasala yadayhi, sai ya wanke hannayensa biyu, summa tawadda'a, yakan fara ne da wanke hannayensa biyu sai ya alola. Sai ya wanke hannayensa biyu sai ya mene? Alola. Kama ya tawadda'u lis-salati, kama yadda yake yin alola irin na sallah. Summa yudkhilu asabi'ahu, sai ya shigar da hannayensa yatsunsa biyu. Summa yudkhilu asabi'ahu alma, sai ya shigar da hannayensa yatsunsa nan cikin wannan ruwa. Fa yukhallilu bihi usula sha'rihi, sai ya soka su a cikin mene? Gashin kansa, ya diddirje.
Summa yasubbu ala ra'sihi, sai ya watsa ruwa a kayinsa, salasa gurafin, watsawa so uku. Summa yufidu al-ma'a ala jasadihi kullihi, sai ya watsa ruwa a dukkanin jikinsa gaba ɗaya. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To kaga kenan a nan za mu ɗauka tsatsefe yatsun kayi, a tsatsefe mene gashin kayi da yatsu a cikin me, a cikin alola, a cikin wanka kai na janaba, yana cikin aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake, wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi ne wanda yake ingantacce. Babi na gaba, babu takhlilil junubi ra'sahu, babi da ke magana akan cewa mai janaba ya diddirje gashin kayinsa, ya diddirje kayinsa a lokacin da yake wankan janaba. Akhbarana Amr bin Ali قال أنبأنا يحيى قال أنبأنا هشام بن عروة قال حدثني أبي قال حدثتني عائشة, ya ce Nana Aisha ta bani labari radiyallahu anha, an guslin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, akan wankan janaba na manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, annahu kana yaghsilu yadayhi, manzon Allah ya kasance kan wanke hannayensa, wa yatawadda, sai alula irin na sallah, wa yukhallilu ra'sahu, sai ya ciccuda kayinsa, hatta yasila ila sha'rihi, har sai ya isa kan wato ainihin gashin kayinsa kusa da fatan kansa. Summa yufrigu ala sa'iri jasadi, sai ya watsa ruwa a dukkanin jikinsa. To kaga kenan yana tsatsefe gashin kayinsa, wanda idan ka zo wanka na janaba dole ne ka tsatsefe gashin kayinka, sawa'un namiji ne kai ko ta mace ce. Wannan shine. أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد قال حدثنا سفيان عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ya ce manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kana yusharribu ra'sahu, ya kasance na tsatsefe gashin kayinsa, summa yahsi alaihi salasan, sannan sai ya watsa ruwa a kayinsa so uku. Sai ya tsatsefe gashin kayin, sai ya watsa ruwan a kayinsa so nawa? So uku. Wannan shine abin da ya kamata kai ma ka dinga yi yayin da ka zo yin wankan ka na janaba. Wannan Imam Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin. Babi na 157 kuma hadisi na 250. أخبرنا قتيبة قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن سليمان بن صرد عن جبير بن مطعم قال تماروا في الغسل عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال بعض القوم إني لأغسل كذا وكذا. Wato Jubair bin Mut'im ya ce tamarau fil ghusli inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wato ainihin sun yi ƙoƙari wajen wato ainihin koyan wanka daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ba'dul qaumi, sai wani daga cikin su ya ce inni la aghsilu kaza wa kaza, wani ya ce ni ina yin wanka ne so kaza da kaza. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma ana, manzo Allah ya ce amma ni fa afidu ala ra'asi salasa akuffin. Manzo Allah ya ce in na tashi yin wanka ni ina watsa ruwa ne a kaina, ina cudewa so uku, ba wai nakan kwara ba ne kawai in fita. Saboda kan ka tashi wankan janaba sai ka cuccuɗa kayinka sannan ka wanki so uku. Wannan kenan. Babu zikril amali fil ghusli min al haidi, babi da ya zo zai ambata aikin da ake buƙatan mace ta yi a lokacin da take yin wanka irin na mene, na haida. أخبرنا عبد الله بن محمد عن عبد الرحمن قال حدثنا سفيان عن منصور وهو ابن صفية عن أمه عن عائشة رضي الله عنها أن امرأة سألت النبي صلى الله عليه وسلم عن غسلها, wata mace ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wankan ta min al-mahidi, irin na wankan al'ada. Fa akhbaraha, sai manzon Allah ya bata labari kaifa tagtasilu, ya data yi wanka. Summa qala, sai ya ce mata khuzi firsatan min miskin, ya ce kiriki wato ainihin wani dan kaman a ce auduga na mene, na miski, fatatahhari biha, sai ki yi tsarki da shi, ki yi mene, ki inciting da shi wajen yin tsarki da shi. Kada ta ce wa kaifa atatahharu biha, ya zan yi tsarki da shi? Sai manzo Allah ce fastatara kaza, summa qala, sai manzo Allah wato ainihin ya suturce magana, bai fito mata da maganan fili ba. Summa qala, sai ya ce subhanallah, ya ce tsarki ya tabbata da Allah, tatahhari, Biha, ki tsarki da shi mana, ki inciting da shi saboda kawar da wari da sauransu. Qalat Aisha, Nana Aisha radiyallahu anha sai tace, fajazabtul mar'ata, tace sai na jawo wannan matan, wa qultu, nace mata, tattabi'ina biha athar dam, sai ki bi gurbin jinin ki saka al'auranki. Haka ake nufi. Bata gane ba. Tamam, manzo Allah sallama dake mutun ne mai kunya, bai fito da abun fili ba, saboda mace ce ba matarsa bace. Saboda haka kawai sai ce mata, subhanallah, tatahhari biha, zaki tsarki da shi ne. Ina ba ta an gane. To saboda haka wajibi ne a yayin da ake koya wa mutane addini, dole a yi taka tsantsan wajen kalmomi da za su dinga fitowa, musamman waɗanda za su wato yi ainihin bayani akan al'aura tsakanin namiji da ta mace. Ina fata an gane. Shi yasa muka yi inkari akan wa'azin batsa da wa'azin bulufin da wasu mata suke a kasan nan, cewa bai kamata ba, kuma ya saba. Mace ta zo ta mace ce matar aure, wai ita malama, ta sha lalle, fuskanta a buɗe, Ta yi breziya mai fito da ƙirjinta, sannan bayan haka ta saka mene? Ta saka hijabi, tana zaune fuskanta a buɗe, kuma wai tana yin bayani akan yadda ake saduwa da yadda ake wanka. Kaga akwai cin amanan addinin musulunci a cikin wannan. Kuma ana ɗaukanta ne za a kai ta TikTok, za a kai ta Twitter, za a kai ta kaza. Dole ne mata su saka yi wannan, kuma dole ki ji tsoron Allah, duk ilimin ki baki kai Nana Aisha ba. Ina fata an fahimta. Saboda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ba ta irin wannan. Kuma manzo Allah sallama, duk da cewa manzo Allah baya jin kunyan bayyana gaskiya, to amma akwai yaren da za a yi amfani da shi wanda matan za su iya fahimta, ba sai an yi batsa ba. Mace ne wai za a sa ta wai a TikTok, wai tana bayani akan yanayin wai al'auran namiji, za ta yi bayanin kayin, za ta yi bayanin jikin, za ta yi bayani faɗin, za ta yi bayanin kaza. Wannan akwai rashin mutunci da iskanci a cikin wannan. Iskanci ne wannan, rashin mutunci ne, ɗiban albarka ne, batsa ne wannan, bulufim ne wannan. Ina fata an gane ai, maganan gaskiya kenan. Yawa. To amma dubi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi bayanin a nan wajen. Sai ya ce mata mene? Tattabi'ina asarar dam. Yace mata ki bibi mene? Ki bibi, ya ce mata kai ki samu wani abu na me? Na kaman auduga ko tissue paper. Fatatahhari biha, sai ki tsarki da shi. Shikenan ya wuce wajen. Fastatara, sai ya sitirta abun, ya ɓoye shi. To inda wa'annan malaman batsan ne, malaman wa'azin bulufim din, me da ta ce mata? Abinda za ta faɗa mata shi, ki je ki samu cikin, ki samu kaza, ki samu kaza ta can cikin. Wannan akwai rashin mutunci a cikin wannan. To wannan shine abin da muke buƙata duk mata masu wa'azin nan su gyara. Kuma dole ne mata masu wa'azi ki ji tsoron Allah. Sa niqabi ba wajibi ba ne, amma ki gane wa'azin da kike yi lalura ne yasa kike yin wannan wa'azin. Tunda zaki yi wa'azin a ɗauke ki, to ya kamata wannan laluran ya wajabta miki sanya mene? Rufe fuskanki. Rufe fuskanki. Kuskure ne ai, kaman a baya akwai lokacin da na yi magana akan mas'aloli na wa'azin matan nan. Na buga musu misali akan Zainab yar gidan Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano, Allah ya masa rahama, yarsa tana wa'azi. Ba fa ita ma a wa'azuzzukanta ba babu kurakurai ba ne, a'a, a inda kurakuranta yake ne da sauƙi akan na sauran. Inda nata yake da sauƙi shine yanzu zaka tara mutane mutum sama da 1000 ba su san fuskanta ba har yau. Yanzu dan iya rantsewa kan masallacin ba wanda ya sanya fuskanta yake sai dai mijinta. To kaga wannan ta tsara mutuncin kanta ai, ta kimanta aurenta, ta darajanta kanta, ta kuma darajanta ƴaƴanta, ta kuma mutunta kanta. Inda kuskurenta yake ɗaya inda na gani kuma a lokacin na yi magana akan cewa ta gyara, saƙon ya kai mata.
Shine a musulunci babu inda aka ce mata ta yi intikali daga garin Kano ta tattara ta bar mijinta ta tafi Maiduguri wa'azi. Ba inda musulunci ya gaya mata wannan abun. Kuma inda mahaifinta yana raye dai ta kamata burki akan wannan sosai. Da sunan wa'azi dai ki tsallaka ki bar mijinki a Kano ki tafi ina? Ki tafi Maiduguri wa'azi, ko ki tafi Zamfara wa'azi, ko ki je Katsina wa'azi. Ba wanda ya tura ki wannan. Ki zauna a garinku a Kano ki yi wa'azin, jama'a su amfana. Lalura babu laifi, lalura ya sa a kunna miki kyamara a haska mata su karu. Ni ban ga wani aibi akan maganan wa'azinta ba, saboda na farko shine mene? Ta san me take yi kuma tana da ilimin. Falillahi alhamdu wal man. Shikenan. Kuma mijinta ya amince ta yi wa'azin, a wani lokaci ma sukan fito tare da shi. Falillahi alhamdu, mijinta ma malami ne, khiriji ne na Jami'atul Islamiyya, yana daga cikin malamai matasa masu ƙoƙari ƙwarai da gaske. To kaga alhamdulillah. To amma inda matsalan yake kamata a gyara, ta gyara, shine mene? Intiqali daga wani gari zuwa wani gari. Ba inda musulunci ya ce miki ki kuɗin mota ko a biya miki kuɗi kin tafi waliman mata a Maiduguri. Asalin waliman mata ma bid'a ne, ba addini ba ne. Ina fata an gane. Ba inda manzo Allah ya ce mace ta yi walima saboda ta yi aure. Maza ne suke yin walima, ba mata ba. Saboda haka waliman mata biɗa ne, waliman aure na mata biɗa ne, bai da asali addinin musulunci. To kin ga laifin zai karu akan laifi kenan. Na farko, waliman da aka je dai biɗa ne, manzo Allah bai yi ba, Ummu Salma bata yi ba aurenta, Zainab binti Jahsh bata yi, Zainab binti Jahsh bata yi ba, matar Annabi da aka ɗaura aurenta a sama. Nana Aisha bata yi waliman ba na mata a lokacin aurenta. Nana Khadija bata yi ba. Matan Abubakar da Umar da Usman da Ali duk basu yi ba. Nana Fatima bata yi waliman aure ba. To ina kika samu naki? Biɗa ne. Ina fata an gane. Bai da asali addinin musulunci, biɗa ne, bai da asali. To wannan kuskure na farko kenan. Kuskure na biyu shine mene? Intikali daga gari zuwa wani gari. Intikali daga wannan garin aje wani gari, kuma mace ta bar mijinta saboda ita malama ne, ta tsallaka daga Kano ta shiga Zamfara ta je wa'azi. Waye karanta da ita wannan? Aina ta samu? Duk ilimin ta bata kai Nana Aisha ba. Sannan Nana Aisha kuma bata intikali daga wani gari ta tafi wani gari wa'azi, bata yin wannan. Ina fata an gane. To wannan shine gaskiyar da ya kamata mu faɗa wa kanmu gaskiya. Amma idan ya zama na mace tana da ilimi, za a tara mata mata a masallaci ƴan uwanta, ta musu tafsiri ko ta karantar da su fiqihu ko ta karantar da su hadisan Annabi, wannan babu laifi akai. Daga cikin wato ainihin malaman Imamu Shafi'i akwai mace. Ina fata an gane, akwai mace da ta karantar da shi. Daga cikin magabata na ƙwarai akwai mata, akwai mata malamai masana sosai, akwai su kuma sun karantar da al'umma, wasu ma sun karantar da wasu malamai, sun zama manya-manyan malamai a gaba. Ina fata an gane ai. To amma inda kuskuren yake, ya kamata malamai su ji tsoron Allah, musamman malaman capacity su ji tsoron Allah. Sannan kuma biɗa ne fitowar rana, biɗa ne fitowar rana wanda baka da wani magabaci akai, shine dangadaran matarka ta taba cin wa'azin ƙasa, sai ka zo ka ajiye ta a kujera, kana tafsiri tana fassara maka aya. Wannan biɗa ne fitowar rana, shi kuma baka da magabaci akai. Ai kaga wannan samfurin wasu ƴan izala, wasu daga cikin ƴan ƙungiya, ƴan karambani sun fara shi daga baya. Kuma akwai wani malami sama da shekara 20 a garin nan, shekara 20 baya a nan garin, ya taɓa wannan karambanin a gidan gwamnati a Gwamnan House. Malamin capacity ne, malamin babban riga ne, ulama utumbuna. Ya taɓa wannan karambanin, ya zo a Gwamnan House ya ɗauko matarsa, ta taɓa cin wa'azi, ta taɓa cin musabaka, ya ɗauko ta suka yi tafsiri da ita, tana ja masa aya, innal ladhina, sai ya fassara. Eh, ala Allah ya sawake mala yawa. To irin wayannan abubuwan suna shiga cikin addini da sunan sunna, to za a gurɓata sunna, za a gurɓata sunna. Ba inda aka ce matarka dan gadaran ta iya Alqur'ani ka zo ka sa ta a gaba, ka tsitsiye ta a gaba da bakar mummunan niyyanka na mene? Mummunar niyyarka ta son a sani, mummunar niyyarka ta riya, mummunar niyyarka ta sum'a, ta son a sani.
Sai ka zo ka saka matanka tana ja maka innal ladhina amanu wa amilus salihat. Yawa, sai Allah ya ce lalle waɗanda suka yi imani, irin shi malam ne, matarsa kuma aramiya ne. San a sani ne, ba dan Allah suke yi ba da dama. San a sani ne, aikin riya ne wannan. Saboda haka ustazai a ji tsoron Allah. Ina aramma? Duk aramomi maza sun kare ne? Me sai ka ɗauko matarka ka saka ta tukunna kafin ta jama baki? Son a sani ne, neman kai ne. Waye ce maka Nana Aisha bata iya karatun Qur'ani ba? Manzo Allah ya taba sa ta ta jawo masa aya cikin mutane? Yawa, ulama'u capacity kenan. Duk irin waɗannan sharurrukan su ne su suke kirkiro waɗannan abubuwan su saka a cikin al'umma. Kuma kar ka faɗa musu su kai dai kawai ka ja bakinka kai shiru, ka bar su kawai su bata addini, su yi abin da suka ga dama. Shine to wannan kuskuren ma dole a gyara shi in ana so a zauna lafiya kenan. In ba ka ba, mu fa in bakin mu ya gani, wallahi mun gani sai mun yi magana, tunda baka haife mu ba. Kai ko ka haife mu ka bata addini, wallahi sai mun gaya maka. Shine to saboda haka wannan yana daga cikin bid'o'i da ulama'u capacity suke ƙoƙarin sokawa a cikin addini. Shine kazalika yana daga cikin abin da suke so su mai da shi ya zamo al'ada. Shine mene? Zaka ga mutum yana tare da ɗalibinsa, ɗalibin ya iya komi, ya iya karatun addini, ya iya karatun Qur'ani, ya haddace Qur'ani. To amma suna so su mai da abin ya zamo kaman gado. Wannan aikin ulama'u capacity ne. Sai su ɗauko kujeransa, sai ya yi ƙoƙari yaya za a yi idan wannan kujeran shi ya mutu, ɗansa ya zama shi ne a kai, ko ɗansa ya koma aran ma ƙarfi da yaji. Ga aramomi fa burjik ɗalibai a gaba, amma ba za a ɗauko su ba. Sun cancanta, sun mafi yaron, ba za a ɗauko su ba. Sai ce lalle ɗansa ne yake buƙata. A idan yaron ya cancanta, ya iya karatun Ƙur'ani, kuma ya zama ba da mummunan niyya ba, babu laifi a kai. Ɗanka ka ɗaura shi akan tafarkin da kake kai don ya hau titi. To amma ya zamo ɗanka ka shigo da shi ne don son a sani, don riya, don sum'a, don a gwada kai capacitated malami ne. Yanda suke faɗa, capacitated doctor, capacitated professor, capacitated sheikh. Sannan kuma ga aramma ɗansa ma capacitated aramma, capacitated wani majabaki. To wallahi wannan aikin riya ne, aikin son a sani ne. Kuma malaman fashion, ulama'u capacity, ulama'u fashion, ulama'u tumbuna, su suka kawo wannan cikin addini, cikin sunna. Wallahi sunna ba ruwanta da wannan shirmen. Ya kamata ku sani, karanta da sunna fa ba ado ba ne, ba riga ba ne da babban riga tana sheki da sauransu, ba shine karanta da sunna ba. A daura mutane akan daidai, fada da irin al'adun da suke ƙoƙarin su soka su cikin al'umma shine sunna. Fada da shirka shine sunna. Fada da bid'a shine sunna. Gaya ma mutane gaskiya ko da ka saba da su shine sunna. Ba fashion ba, ba kalan riga ya dace da kalan hula ba, kalan hula ya dace da irin agogo, zobuna kuma duk sati kana canja su ba. Ga ana wa'azi ana haka da zobe, masu kuɗi suna kallo, kai zoben hannunsa ma fa kawai kusan 400,000 ne. Shine fa harkan wa'azin wai ya koma. Agogonsa kawai yana haka, yana wa'azin ana haka haka. In Ramadana ne ta shigo, day one, day one, yau blue kaya aka saka a day one. Allah ya sawake. Blue kaya, blue zobe, blue hula, agogon cikinta ita ma blue. Day one kenan. Ce kawai sai gari ya cika, kai kaga wankan da yau malam yayi kuwa. Yau an yi wanka fa, ga an zuba karatu kuma ga malam ya sha wanka. Sai kuma a jira mene? Wankan day 2. Capacitated ulama kenan. Allah ya sawake. Shine. To wala wannan tarkacen, dan Allah ku cire mana shi a cikin sunna. Wannan tarkacen tarkace ne, wannan shirme ne, bai da amfani. Shine Allah ya baka dama ka ninka kaya ka saka, amma kada zamo gayar ka shine mene? Ado, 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 kullum ado. A karantar da sunna, karantar da sunna.
Allah ya sawake. To saboda haka gaskiya kiran da muke yi shine wayannan kurakurai da shirme din a cire su a cikin sunna, a watsar da su. Kuma muna fatan malamai mata masu karantarwa su ji tsoron Allah, su gyara kurakuran da yake cikin karantarwansu, don hakan ne zai sa a zauna lafiya. Kuma yana da kyau mace in ta zamo malama tana karantarwa, ki ji tsoron Allah, ki sa niqabinki, ki rufe fuskanki, ki sa niqabi, ki rufe fuskanki. Wannan yafi amni da zaman lafiya. Kuma ki ji tsoron Allah, ki dinga sanya hijabi, babban hijabi wanda zai dinga rufe jikinki gaba ɗaya, ba zai dinga showing ɗin ƙirjinki ba. Kina karatun ana kallon, ana dubi da irin brazier da ke jikinki, yana gwada ƙirjinki, sai kiga matasa sun kasa gane karatun za su ji ko kuma ƙirjinki ake kallo. Wayannan abubuwa ne waɗanda dole kawai a gyara su a cikin tafiya. Kuma a ce wai a gidan sunna ake wannan tarkace da shirmen, wallahi wannan ba karantarwan sunna ba ne ba. Wallahi ba karantarwan sunna ba ne wannan, iya shege ne kawai wannan shine. Allah ya sawake, Allah ya ganar da mu gaskiya. To shine manzo Allah ya gaya mata. An gane wannan? Allah ya sa mu gane. Bari mu karanta wannan babin sai bari mu je 255 sai mu tsaya akai. Babu tarkil wudu'i min ba'd al-ghusli, babi da ke magana akan cewa mutum ya bar alola bayan yayi wanka. Idan kai wankan janaba ba sai ka sake alola ba. Akhbarana Ahmad bin Usman bin Hakim qala haddathana abi anba'ana al-Hasan wa huwa ibn Salih an Abi Ishaq wa haddathana Amr bin Ali qala haddathana Abdurrahman qala haddathana Sharik an Abi Ishaq an al-Aswad an Aisha radiyallahu anha qalat, daga Nana Aisha Allah ya kara mata yadda tace, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, tace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya kasance la yatawadda'u ba'dal gusli, baya yin alola bayan yayi wankan janaba, sai je yi sallah kawai. An gane? To saboda haka idan kai wankan janaba a cikin sa kai alola, shikenan ya isar maka, kaje kai sai ka je kai sallan ka na ibada da shi. Sawa'un sallan farilla ne ko na nafila, duka ya halatta kai da shi. An gane? Babu gaslin rijlaini fi ghairi al-makan alladhi yaghtasilu fihi. Babi da yake magana akan cewa mutum ya wanke kafofinsa ba a inda yayi wanka ba, kaman wanda yayi wanka irin na sifatu ijaz kenan a wankan janaba, sai bar wanke kafa, to sai ka ja gefe sai ka wanke kafanka, sai ka fita a bayan gida. Akhbarana Ali ibn Hujr qala anba'ana Isa an al-Amash an Salim an Quraib an Ibn Abbas qala haddathatni khalati, ya ce gwaggona ko innata ko ita ce kanwan mahaifiya, innata bani labari, Maimuna matar annabi kenan, kala tace adnaitu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam guslahu min aljanaba, tace na kusanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan wankan sa na janaba, fa gasala kafaihi, wanke hannayensa, marrataini so biyu, aw salasan ko so uku, summa adkhala bi yaminihi fil ina, sannan sai sanya hannunsa a cikin ƙwaryan alolansa ko bokitin wankansa, fa afaraga biha ala farjihi, sai wanke al'auransa da shi, summa gasalahu bi shimalihi, sai ya wanke hannunsa na hagu, summa daraba bi shimalihi al-arda, sai ya goge hannunsa a ƙasa, fadalakahu dalkan, ya goge shi gogewa shadidan mai yawa. To bayan ka koda bayan gida ka shiga ka biya bukatanka na bayan gida, abin nufi ka wanke kashi kenan, to in ka fito ka sanya hannunka a ƙasa ka goge, idan dai ba da sabulu da ka wanke ba. Summa tawadda'a, sai alola, wudu'ahu lis-salati, alola na sallah. Summa afraga ala ra'si salasa hasayatin, sai watsa ruwan a kayinsa so uku. Mil akafi, yana cika tafin hannunsa. Summa gasala sa'ira jasadihi, sai wanke dukkanin jikinsa. Summa tanaha an maqamihi, sai ya dan matsa gaba daga inda yi wanka. Fa gasala rijlaihi, sai wanke kafafunsa guda biyu. Qalat, sai tace summa ataituhu bil mindil, sai na duk kawo wa manzon Allah tawul akan ya mene, ya shafe jikinsa. Faraddahu, sai bai karɓa ba, sai ya ce mata ta bashi. Sannan kuma ya tafi ya je yi sallansa da shi. Saboda haka kaga kenan bai zama wajibi sai ka mena ba, sai ka tsatse, sai ka cire wato ainihin ruwan da ke jikinka tare da tawul ba kafin tukunna ka je kai sallah ba. Kana iya tafiya masallaci a haka. Babu tarkil mindili ba'da al-ghusli, babu da ya zo zai magana akan ka bar wato ainihin sanya tawul a jikinka bayan ka yi wanka irin na janaba. Akhbarana Muhammad bin Yahya bin Ayyub bin Ibrahim qala haddathana Abdullah bin Idris an al-A'mash an Salim an Quraib an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, ya ce manzo Allah sallama igtasala, yayi wanka.
Fa utiya bi mindilin, sai aka zo masa da mene? Da tawul. Falam yamassahu, sai bai riƙa ba. Wa ja'ala yaqulu bil ma'i hakaza, sai ya kasance yana yarfewa da hannunsa, ruwan da hannunsa yake yarfewa. Ina fata an gane wannan kenan. So saboda haka a wannan hadisi ya gwada cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai sa tawul a jikinsa a yayin da ya gama mene? Wanka na janaba, sai ya tafi masallaci kawai haka. To in kai haka babu laifi, amma baya gwada cewa idan ka saka wannan mindil din kayi laifi, kamar da Imam Tirmidhi ya kawo, ya ce a babi ne na mene? Na al-makruh, an kyamata ne a haka, amma idan kai ba laifi kai ba. Duk da cewa akwai hadisin da ya gwada cewa an kawo ma manzon Allah wannan mindil din, tawul ko kuma wani mene ko hankici ya share jikinsa, amma hadisin da'ifi ne, bai inganta ba. Wannan kenan. Sai ina ga insha Allah ta'ala a nan ya kamata mu dakata. Mun tsaya kan babi na 163. In muka zo za mu tashi hadisi na 255. Hadisi na 255, babin da ke magana babu wudu'il junubi iza arada ay ya'kula. Babi da dai magana akan cewa mai janaba yayi alola idan yayi nufin idan ya tashi zai ci abinci yayi alola. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah kuma ya daura mu akan daidai. Kurakurai Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Allahumma raddal muslimina ila dinihim raddan jamila. Akwai mai tambaya? Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Na'am. Kafin ya ci abinci yayi wanka, eh. Na'am. Eh, hakan yafi inganci ne, shine hadisin da za mu tashi a kansa. Yana magana akan cewa idan mutum ya tashi inda janaba a jikinsa, kafin ya ci abinci yayi wanka janaban tukunna, sai ya ci abincinsa ko yayi alola. Cikin biyu dai ɗaya kafin wannan. Sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wajibi ba ne dole sai kai ba, sai dai sunna ne na annabi ya kasance kan yi shi. Na'am. Na'am. Yakan dan guskuda kaɗan gaba, eh. Na'am. Eh, ya kamata in dai har ka san siffan wankan mun ce biyu ne ai. Akwai sifatu kamal, akwai sifatu ijaz. Idan sifatu kamal kai ai babu wani maganan wanke kafa ma, shikenan fita da kai a bayan gidanka. Amma idan kai sifatu ijaz ne, kayi alolan, kayi wankan, sai ka bar wanke kafa, to in ka tashi wanke kafan sai ka tura gaba, sai ka wanke kafan ka, falillahi alhamdu, da ka dace da sunnan manzo Allah yayi haka. In ka wanke a wajen ma akwai hadisin da manzo Allah ya wanke a wajen bai tura gaban ba, duka yayi, mun karanta a baya. Wannan kenan. Na'am ustaz. Wa alaikum assalam.
Malam, ƙarin bayani akan maganar ceto da wani malami wanda aka yi maka ɗan yi wa.
Na'am, ƙarin bayani akan maganan ceto da maganan Dr. Hussein kake faɗa? Na'am.
Wanda aka yi maka ɗan yi bayani akai to.
Na'am, eh.
Bayan suna ɗan zage-zage akai to shi ne abin da ya kamata a ce sun gane malam shi fa Manzo sallallahu alaihi wasallam kwata-kwata bai ma ɗaura sahabbansa akan damuwa akan ceto ba.
Na'am. Na'am.
Misali shi ne ai yawanci sahabbansa akwai wanda ya kan musu albishir da aljanna.
Sosai.
Inda a ce damuwa da ceton wani abubuwan mutane ai zai iya in ya ga kana wani aiki ko kuma aka masa ishara da cewa kai ɗan aljanna, ai ya ce kai kar ka damu ko zan ce.
Za a cece ka. Na'am.
Zan damu zan ce.
Ah, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi karantar da mutane ba ceto yake daura su akai ba. Aiki yake ce musu ku yi. Kuma abin da Allah ma yake faɗa kenan. Illal ladina amanu, sai Allah ce wa amilus salihati. Innal ladina amanu, sai Allah ce wa amilus salihati. Ah, ulaika lahumul jannatu nuzula. Wanda suka aikata aiki mai kyau suna da liyafa a gidan aljanna, ma sai sun yi aiki. Tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'maluna. Allah ya ce wannan aljanna ne da mu gadar muku da ita sakamakon aikin ku da kuka yi. Amma Allah bai ce da mu gadar muku da ita sakamakon ceto da aka muku ba. Kun fahimta? Wannan ba na kora maganan ceto ba ne. Ni ai na faɗa, na sake faɗa, shi yasa kawai na rufe babin ma. Cikin maganganunsa ni ban ga abin da ya faɗa wanda har aka banka ma abin ya zamo laifi ba. Saboda ni na ji maganarsa daga farko zuwa ƙarshe, kuma na ji ne da fahimta na adalci, kuma na ji ne a matsayinsa na ɗan uwana, a haka na ɗauka. To amma wanda suka ji a matsayinsu shi na abokin gabansu, wala ba su gane ba. Wanda suka ji a matsayin mahassada ba su gane ba. Wanda suka ji a matsayin munafukai ba su gane ba.
Duk wanda ya ji maganan a matsayin munafiki ne shi, wallahi ba zai gane ba. Kuma wanda ya saurari maganan a matsayin shi bakin munafiki ne, shi ya fara kunna kyamara a kansa kuma ya juya masa maganansa. Me dalili? Saboda lokacin da Dr. Hussein, Allah maɗaukakin sarki ya sa ya fahimci addini, bai fahimci addini a hannun malamansu a Kano ba. Saboda haka shi yasa suka tsane shi, duk abin da ya faɗa bai iya bane. Wallahi inda Dr. Hussein a wajen bijimayen malaman Kano ya karɓi sunna ya fahimce ta, wallahi ba wanda zai fito ya faɗi wannan magana a kansa. Shin ba sa kurakurai ne su? Ba sa yi ne? A wai law iftaradna, mu farlanta, mu ɗauka akan cewa abin da ya faɗa kuskure ne, an ji akwai kuskuren. Kai ahlus sunna haka ya kamata ka fito ka zo ka masa, ka juya maganansa, ka cinna shi wa 'yan bid'a, dillalan sharri, mahassada, ka faɗa shi faɗa da 'yan iskan gari. Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Kayi na farko akan wannan yaron mutumin Adamawa. Yawa, ni ma ya taɓa mun a lokacin Ramadana akan magana mene? Takalmin Annabi. Yayi wannan magana na munafurcin. Dama ya riga ya saba wannan munafurcin. Shine sunna ne irin ta munafurci suke yi, ba sunnan Allah da Annabi ba. Sunna ce ta munafurci, sunna ce ta kasuwanci, shi suke yi, ba wani abu ba. Shine to shi yasa muke addu'a duk munafikin cikin mu Allah ya cire mana shi, mutane su fahimce shi, su fahimci kalan addinin da yake yi. Amma idan ka ɗauka da buɗaɗɗiyar zuciya, mutum ne ya faɗi magana, kun ce za a juya magana, mutane sun fito sun fara wuwu, ya fito ya yi bayani. To tun da ya bayani ba shikenan ba. Ka ji maganarsa na farko da maganarsa na biyu, ya yi bayani ko bai yi ba? Ya faɗi me yake nufi ko bai faɗa ba? Shi ya fito ya ce bai son ceton Annabi. Wallahi inda ya fito ya ce bai son ceton Annabi, wallahi da mun yi hannun riga da shi, kowa yi shi. Saboda ba mu addini domin mene? Dan haɗin baki da wani. Amma ni a cikin maganganunsa ni ban ji inda ya ce baya son ceton Annabi ba. Cewa yi baya son ya kai matsayin da za a ce har sai zunubinsa ta kai matakin Annabi zai cece shi. Ya fa faɗi wannan magana. Kuma da muka zo muka karanta shafa'a a nan wajen na ahlul ma'asi, na tura musu ƙalubale, nace dan Allah su fito su ce suna son wannan ceton. Har yau ba wanda ya magana a cikin su. Ceton shafa'a ta ahlul ma'asi, dan Allah kai kana so? Wallahi idan ka ga mutum a cikin ceton shafa'a ta ahlul ma'asi, wallahi ta kare masa ne. Ya tafi wuta ne tukunna kafin sai ya zo a cire shi. Kuma sai da ya magana akan shafa'atul uzuma, ya ce ba akan ta yake magana ba. Shafa'atul uzuma kowa na ciki, kowa na ciki, kowa na ciki. Tunda ya ce shafa'atul uzuma yana ciki, ai magana ya kare. Ba akan ta yake magana ba, yana magana ne akan ceto na ahlul ma'asi, ahlul kaba'ir. Amma sai da ulama'u sharri suka juya masa magana, suka hada shi da fada da jahilai. Yawa, akwai waɗanda suka fahimta, sun fahimci maganan a karkace da buɗaɗɗen zuciya. Akwai cikin malamai waɗanda fitowa suka yi suka masa nasiha akan cewa ya gyara. To kuma ya fito yayi bayani akan abinsa, ba shikenan ba. Kuma dan munafurci kai ka fito ka zo kana wani magana na daban, kana ƙoƙarin dole dole sai an fahimci irin fahimtar da kai kai. Ba irin haka ne suka yi wa Dr. Idris ba? Magana fa suka fito suka ce ai da awon annabta, su ne wayannan munafukan. Ni in faɗi magana, kai ka fassara mu magana na. Ni na taɓa jin ana wannan haukan? In ba jahilci da ta'assubanci da kabilanci irin na wasu jahilan ɗalibai daga cikin ɗaliban Kano ba. A ina ke wannan jakancin? In faɗi magana, kai ka zo ka juya mu magana, kuma ka fassara, kuma ka ce fassaran ka shine abin da yake kai. Ina fara yi, ni na faɗi magana, kai ka juya magana, ka ce ga abin da nake nufi, kuma ka lizimta mun abin. Ina ake wannan abin? Shine ka lizimta mun abin kuma. Shine da irin wannan suka fito suka ce Dr. Idris kafin ya rasu suka ce yayi da'awan annabta, suka ce da'awan annabta yi. Da irin wannan suka lizimta masa maganan da ya faɗa, da ya ce akan lokacin da ya zo yake magana akan Muhammad ibn Muhammad, ya ce Muhammad ibn Muhammad ijtihadin sa yayi akan kaza. Wai ya ce wai Muhammad ibn Muhammad wai ya zama mujtahidi ne. Muhammad ibn Muhammad na Suleja ya ce wai ya zama mujtahidi ne, wai ya mai da shi mujtahidi. Dan ka ce mutum ya yi ijtihadi akan kaza, shikenan ya zama mujtahidi.
Amma malam, abin da ƙarin bayani akan ceton da kace yanzu, shi ceto na duka gabaki ɗaya shi ne na wanda wani sallallahu zai zo wanda
Wannan shafa'atul uzuma wanda Annabi zai yi, duka kowa na ciki.
Yau, amma bayan shi sai kuma yi wanda ya yi mutum ya shiga wuta.
In mutum ya shiga wuta, akwai ceto na ahlul ma'asi. Ya ceto na da yawa. Akwai ceto na ahlul ma'asi wal kaba'ir, shine wanda idan mutum ya aikata wani aiki na zunubi, an jefa shi a wuta tukunna, manzo Allah zai cece shi ya cire shi. Akwai mala'iku da su yi ceton, akwai salihan bayi da su yi.
Shi ma wannan duk sai ba.
Shi ma wannan daga baya ne. Akwai waɗanda su an riga sun ma riga sun miƙa wuya, to Allah zai iya yafe musu ya cece su. Akwai ceton da Allah da kansa zai yi.
Duk amma bayan an shiga wuta ne ko kafin?
A'a, wannan sai waɗanda, akwai waɗanda sun shiga wuta, akwai wanda kafin su shiga wuta Allah zai yafe musu ya kai su aljanna. Shine to yayi istisna'i, ya ce ba shafa'atul uzma yake magana akan ta ba, amma kai ka zo ka lizimta masa magana, ka ɗauki fahimtanka ka yada a duniya, ka lizimta masa kuma ka ce akai yake. Duk alherorin da yake faɗa bai maka ba, sharrin kadai ko kuskuren da ka fahimta matsayin kuskure shi kadai ne da ka iya yada wa duniya, ba alherinsa ba. Kazalika kuma ka fito ka zo ka ce wai shi bakon haure ne a sunna, wai hadisun ne fi sunna. Kai ma hadisun ne fi sunna. Duk wa'annan masu maganan, ɗaliban Kano masu wannan maganan, dukkaninsu ba wanda da uwarsa ba yar bid'a bace, ubansa ba dan bid'a ba ne. Dukkaninsu shigowa cikin sunna suka yi, duk bakon haure ne a sunna dukkansu. Da kake zagin wani wai bakon haure ne shi a sunna. To amma su da yake su sha'abullahi al-mukhtar ne, wai su zababbu ne, Allah ne ya zaɓe su a cikin Ahlus sunna ya ba su. Saboda haka kai yanzu da ka zo ka in ka karɓi sunna a Maiduguri, kai ba cikin Ahlus sunna ba ne, sai ka je Kano ka karɓe ta tukunna. Waye sai mana wannan haukan? Waye sai mana wannan? Kana ganin malam? Saboda haka idan ya zama na ka fahimci sunna ta wajen Dr. Idris, to a wajen su kai bakon haure ne a sunna, baka fahimta ba. Sai ka tafi wajen bijimayen malaman su na capacity a Kano, ka je ka karɓi sunnan tukunna kafin shine he ka zama Ahlus sunna a wajen. To ƙaryar ku ta sha ƙarya wallahi. Yawa, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Yawa, ba wanda ya isa mai mana da sunna gidan kabilanci, gidan ta'assubanci. Ba wanda ya isa a Najeriya, wala baka isa ba. A arewacin Najeriya wala baka isa ba. Bakin mu na magana, ƙarya kake yi. Shine. Yawa, ƙarya kake yi. Yadda kake da bakin magana muna da shi. Shine. Yawa. So saboda haka wannan ita ce matsalolin da take tafiya a cikin mu malam. Shine matsalolin da take tafiya a cikin mu. An samu rubabbu waɗanda asalin su, tushen su bid'a ne, sun shigo cikin sunna ba su fahimce ta ba, wai kuma suna so su gwada mutane wai su sun fi kowa fahimtar sunna. Kai din ka fahimci sunnan ne? Baka fahimta ba. Kai ma tunda kake zaton cewa idan mutum ya shigo cikin Ahlus sunna wai bakon haure ne shi, saboda haka babu inda aka ce ya karantar da wani abu wanda ya sani. A'a, illar shine ya kasance mutum baya karatu. Amma Dr. Hussein tun da ya karɓi sunna, karatu yake yi, karantarwa yake yi. Dan abin da ya sani yakan fito ya zo ya karantar da mutane. Kuma ka bi shi ta ƙasa ka masa gyara bai karɓa ba. Waye ya ce dole sai ka zama malami tukunna kafin ka karantar? Waye faɗa? A ina ka faɗi wannan magana? Ballighu anni walau aya. Shine manzo Allah cewa ka isar min koda da aya ɗaya tak, kuma yana da ƙarfin midiyan da yana iya isar da saƙon yayi gyara, ko hadisi ɗaya karanta mutane za su amfana da shi. Sai aka ce dolen dole kenan sai ya dawo kun zo kun bashi certificate a Kano tukunna kafin ya fara koyarwa ko? Saboda kai ne, saboda babanka ne ya zo yanke wa sunna cibi a duniya ko? Kuma mahaifiyarka ne ta haifi sunna ko? Eh mana malam, wannan rainin wayo ne da rainin hankali malam. Wallahi idan ka ce haka ne, cikin sahabban Annabi Muhammad ai yana cikin rigimar da ta sa ta yi ƙarfi a wajen wasu jahilai, ashabul agawga'i wal arajif, akan wa? Akan Muawiya ibn Abi Sufyan. Muawiya sahabin Annabi ne, bai jima da musulunta ba, ya karɓi musulunci kuma ya zama min kuttabil wahayi, yake rubuta wahayi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai jima da musulunta ba, kuma Allah ya masa baiwa ya zo ya karɓi, ya zama shugaban kasa. Sai 'yan hasada suka shigo, ashabul gawga'i wal arajif, cewa bai jima da karɓan musulunci ba. A fatuhu Makka, lokacin da aka je fatuhu Makka, a lokacin kusan ya karɓi musulunci, ya bayyana musuluncinsa, duk da ya jima yana sha'awar musuluncin. To amma hasada da bakin ciki irin na ashabul gauga'i wal arajif suke ganin cewa yaushe ya shigo musuluncin da har zai zama wani abu, kuma ya zama gwamna a Damascus, har ya zama shugaban kasa. Suka haɗa rigima tsakaninsa da Ali ibn Abi Talib.
To irin wannan abin shine fa jahilai daga cikin wasu ɗalibai a Kano suke so su kawo shi cikin sunna, ba wani abu ba ne ba. Mutum ya zo ya karɓi sunna, ka ce wai yaushe ya shigo ciki, kai yaushe ka fara? Babanka faɗan bid'a ne, mahaifiyarka ma tantiriyar yar bid'a ce, ta sha ta kwanda, ta mene, ta kwankwaɗi bid'arta a ciki ta haife ka. Ka taso ka zo ka fahimci sunna, duk fahimtanka da sunna bai fi shekara 10 ba. Kai a cikin su akwai wanda ma fahimtarsa da sunna bai wuce shekara 7 ba. Kai a cikin su akwai ɗan bid'an da har waƙa yana yi, waƙa da ka sani na maulidi yayi a da, ya tuba ya zo ya fahimci sunna, yau sun bashi mimbari yana karantarwa, amma shi Ahlus sunna ne, amma ba su yarda da sunnan wane ba, Dr. Husaini ba, ba su yarda da shi ba, ba su yarda da sunnan Dr. Husaini ba. Shekara kusan 2 zuwa 3 yanzu da karɓan sunna, fahimtarsa da sunna, yana karatu, makaranta yake, kuma sa adalci mana kawai dan baya cikin ku. Ni abin da nake so mutane su fahimta kenan. A'a, rigimar ba akan maganan wannan shafa'a ko sauransu ba ne, a'a, akwai wata bakar kabilanci ne da ta'assubanci da kin Allah da munafurci da yake cikin zukatansu, shine kawai yasa suke fito masa da wannan abubuwa, ba wani abu ba. Kuma gaskiya sai mun faɗa, sai mun faɗa, tunda mu ba yaranka ba ne, shine yawa. Saboda haka kawai in za a gyara a gyara. A gidan sunna babu wannan haukan, ba wannan jahilcin. Yakfina kawai an takuna min Ahlus sunnati wal jamaa, ya ishe mu kawai kana da fahimtar aqidan Ahlus sunna wal jamaa, kuma kayi karatu, kana iya budewa ka karanta, shikenan. Da zaran aka ce kana iya budewa ka karanta, kuma kana da malaman da suka karanta da kai, magana ya kare. Yawa. Amma in kana neman wato ainihin kin Allah da munafurci number 1, wallahi tallahi ka samu mutanen nan malam, ka samu mutanen nan, ka samu mutanen nan. Ah, yanzu daga cikin malaman su, ai yanzu ga Baban Chinedu nan, Baban Chinedu yanzu dan Allah da Baban Chinedu, Malam Yusuf kenan, Baban Chinedu da suke da awa na comparative ɗin nan, da ta hannun ƙungiya, ƙungiya tana rabansa, har sun yi taro da shi a ina? A Kaduna. Kaji wani ya masa gori a cikin su? To ina mai tabbatar maka da a ce maka Dr. Idris yana raye, Baban Chinedu ya zo ya karɓi sunna a hannun Dr. Idris, aka gansu tare, da shi ma yanzu an fara magana akan cewa yaushe kaje kai karatu da har aka baka minbari kake karantarwa. To gashi ne yana karantarwa, ba su ce komi ba. Ko ba ku gane maganan ba ne wai? A'a, gashi yana karantarwan, an ɗauke shi an kawo shi minbari na ƙungiya, an yi karatu tare da shi, kuma an ba shi dama ya je ci gaba da karantarwansa, ba wanda ya fito ya masa mene, ba wanda ya fito ya masa gori akan cewa yaushe ka bar nanaye, waye karantar da kai, ka zo ka karanci maqasid shari'a, ka zo ka yi kaza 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 kaza. Shi Baban Chinedu ba abin zagi ba ne tunda a wajen su ya karɓa. Ko ba ku gane ba? Dr. Husaini da yake a wajen Dr. Idris ya karɓi sunna, yana Libya, yana karatu a hannun malaman sunna, yana ka iya karanta larabci, yana jin larabci, yana iya karanta larabci, yana iya karanta baki, yana iya abin da bai fahimta ba, inda zaka kira shi ku yi magana tare da shi, in bai gane ba, da ikon Allah ka gaya masa batu na ilimi na iya sauka akan abin. To fa shi wannan ba malami ba ne, shi a wajen su shi jahili ne, shi a wajen su shi bai fahimci addini ba, shi bakon haure ne, yaushe ya fara fahimtar sunna, bai kamata ya karantar ba, wu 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 haka. Me dalili? Saboda shi ta wajen Dr. Idris ya zo. Su kuma duk wanda ya karɓi sunna ta wajen Dr. Idris, to sai sun munafunce shi, sai sun masa sharri, sai sun ce bai da ilimi, sai sun ce zero ne shi. Wannan wani irin kiyayya ne, wani irin jahilci ne wannan. Shine abin da muke faɗa. A cikin sunna wai ake wannan haukan, kuma wai su da suke wannan haukan wai su ne masu hankali. Eh, su ne masu hankali, su ne masu ƙwaƙwalwa, su ne masu auna abubuwa. To wallahi kowane munafiki car muke kallonsa. Yawa, ka shafa kanka ruwan sanyi kawai, car muke kallon kowa. Shine kai ban kada ne ma fa wani lokaci ba, amma bari mu ban kada wani daga cikin su. Akwai wanda aka ɗauke shi aka bashi mimbari, an bashi mimbari ya ci gaba da karantarwa, har ya zo yana tara sadaka, yana mene, yana maula, yana kwaram a ina? A social media, ya tara kuɗaɗen mutane. Bayan ɗan bid'a ne da, kuma ma ɗan wiwi ne a daɗin.
Ya tuba, ya daina shaye-shaye, ya baro bid'a, ya zo gidan sunna, ba su san su waye malamansa ba. Har a wasu lokuta yakan daki ƙirji ya ce shi su ba malamansa ba ne. Yakan gaya musu magana irin wannan. To amma da yake yaron su ne, yana musu aiki, yana cikin mutanen da aka dinga tura su suka dinga yin rashin kunya wa Dr. Idris a baya kafin ya rasu. To shi ma malami ne shi. Eh, shi malami ne. Shi malami ne. Ya fara karatu wata jami'a, ya gudu, bai karasa ba, sai ya gudu a can. To shi malami ne shi. Kuma yana nan sun bashi masallaci, suna bashi kuɗin data, yana kwaram a social media da sauransu. To waye masa gori akan wannan? Mu mun taɓa masa gori? Muka ce kai tsohon ɗan wiwi ne da? Muka ce kai ɗan bid'a ne da? Yaushe ka shigo cikin sunna? Kuma a malaman Kano waye wanda ka sanya littafi a gabansa ka gama daga farko zuwa ƙarshe? Ba mu sani ba. Mun dai san ka fara wata jami'a, daga baya ka gudu baka gama ba. To waye masa gori akan wannan? Dan Allah, waye masa gori akan wannan? Sa'annan daga cikin su akwai wanda injiniya ne, karatu ya je na mene? Na engineering ko architecture ne shi, zane yake yi. Da yake wannan zanen dan bid'a ne da ya zama Ahlus sunna. Shin wani malamin sunna a cikin su ya saka littafi daga farko har ƙarshe gama a gabansa? A da dan bid'a ne ya zama cikin sunna, yake bibiyan karatun malaman sunna a kaset da sauransu, har ya zo ya zama dan Ahlus sunna, kuma suka bashi minbari, kuma yake hawa, kuma yake karantarwa, saboda ladabinsa na munafurci da yake da shi. To amma shi ma Sha'abullahi al-Mukhtar ne, shi ma wankakke ne, shi ma baya laifi, tunda yana tare da malaman capacity na Kano. In dai baka tare da su, in dai baka tare da su, to duk wani sharri za a iya yi maka, kuma duk ilimin ka jahili ne kai. Amma in kana son ka zamo mai ilimi, kana son a mai da kai mufti, to ka zamo ka musu biyayya, ka bi su sau da kafa, to shikenan. Wallahi ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk abin da muke, wallahi akwai lahira, za mu je gaban Allah. Duk abin da muke yi akwai lahira, za mu je gaban Allah. Saboda haka mu wayannan kurakuran muke maganan a gyara. A gidan sunna babu wannan munafurcin. Idan mutum ya zama Ahlus sunna yana karatu, in an ga kurakuransa a gyara masa ya ci gaba da yi. Shine in an ga kurakuransa a gyara masa ya ci gaba da yi, kuma a gaya masa ya ci gaba da karatu. To ai dama karatun yake yi. Yanzu Dr. Husaini ana cewa yayi karatu, to dama karatun yake yi, ba zaune yake ba. Kana yin tahsilul hasil kake yi. Ya ci gaba da karatu, eh, ya ci gaba da karatu, yana ci gaba da karatun ku ba. Sai mu ci gaba da mene? Da ƙarfafa shi. Idan mun ga kuskuren da muka tabbatar galati ne, sai mu kira shi ta kasa mu masa magana, ce masa kaza da kake yi, kaza da kai ba daidai ba ne, kaza shine daidai. Shikenan sai ya zo ya gyara. Ballantana abin da ya gyara shi, kai ne kace ka gyara, kana tunanin kar a juya, kuma sai ka juyan, kuma ka cinna masa mutane, kuma ka ce adalci ne wannan. Wallahi, wallahi wannan munafurci ne. Yawa, liya halika man halaka an bayyana wa Yahya man hayya an bayyinatin. Kuma dole mu ga matan da ba ma tsoron ka. Shine wannan kenan. Saboda haka kawai a ji tsoron Allah, a daina ta'assubanci a gidan sunna, a daina kabilanci a gidan sunna. Sunna ba na mutanen Bauchi ba ne, kamar yadda sunna ba na mutanen Kano ba ne. Sunna ta al'umman musulmi ne gaba ɗaya, kuma sunna ba ƙungiya ba ne. Ba wanda ya isa ya mai da sunna ƙungiya. Ce kawai sai idan ɗan Kano ne ko Kanawa ne kawai suka faɗi magana shine kawai abin da zai zama daidai. Sai idan muftayenku ne suka ba da fatawa shine daidai. Baka isa ba wallahi, ƙarya kake yi. Shine bakin mu na magana, ƙarya kake, mun ishe ka riga da wando. Yawa, shine. Saboda haka sunna ta mu al'umman duniya ne gaba ɗaya. Idan malami a Kano ya faɗi gaskiya, za mu bi shi. An fahimci wannan? In yayi kuskure mu ajiye masa abinsa. Idan malami a Bauchi ya faɗi gaskiya, za mu bi shi. In yayi kuskure mu ajiye masa abinsa. Shine gaskiyar magana kawai. To wannan ita ce gaskiyar da in aka faɗe ta sai a ce ba a so a zauna lafiya. To Allah ya kyauta, Allah ya ganar da mu gaskiya, Allah ya ɗaura mu akan daidai. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka. Allahumma allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya Wa mitatan sawiyya wa maraddan ghayra mukhzin wala fadih. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai wani sati idan Allah ya kai mu da rai da lafiya.